Makaranta ce, Malam Rayyan.
Gaskiya Na ai na yarda da haka.
Mace makaranta ce, she is the first school, ita ce makaranta na tarbiyya, tarbiyya kama daga tsoron Allah. Kai, an ba da
Har mu iyaye mazan fa, matan nan na taimako fa ƴaƴan nan fa.
Kwarai da gaske. An ba da tarihin mutanen Malaysia, ake maganan ya aka yi suke iya. Kaga na farko, when it comes to addini, suna da kokari.
Suna da haka.
When it comes to maganar zamantakewan aure, suna da very high percent of zaman aure. Sai aka inganta shi da yadda mata, yara kafin su shiga makaranta, uwayensu a gida su suke koya musu karatun Kur'ani, su suke koya musu sana'o'i iri-iri. Kai, nan Sudan, yan uwanmu na Sudan, sai ka tarar da mace ba sana'an da bata iya ba. Za ta yi maka ɗinki, za ta yi maka lalle, za ta haɗa maka turare, za ta haɗa maka sabulu, girke-girke iri-iri. So ita mace sai ka ga she's multi, me ake kira, dimensional, ba abin da bata iya ba.
Gaskiya ne. Ta zama jack of all trades.
A jikinmu ne, a jininmu ne.
Mata gaskiya ne.
So iyaka kawai kina neman enabling environment, conducive environment da zaki koyi wannan abubuwan.
Ta samu yanayi mai kyau shikenan.
Shi yasa ai, Malam Rayyan, idan ana so a rusa al'umma, mafi hanya mafi sauki macen nan.
Haka ne.
Idan aka ɗauke hankalinta ta zama distracted, aka cire ta daga matsayinta na wannan feminine mace, ta ji ta a matsayinta na mace, to an rikita komai.
Ana lalata muku mata shikenan.
Sai Shi kenan, an rusa wannan al'umma. Shi yasa maza a yi haƙuri, a taimaka.
Haka ne.
Mazan nan kuma ba wai mazajen aure ba, musamman starting from iyaye. Wallahi sai mun yi ƙoƙari 'ya'yanmu idan suna tasowa, sana'o'in nan ya zamanto sun iya shi daban-daban daban-daban. Iyaka mu bi su da addu'a. Bare 'yan matan yanzu ma da suke da wayewa, sai ka tarar da gashi abubuwa da yawa fa ni na koya ma 'yan matan nan nawa, amma da yake abu ne na zamani, baka ga yadda suke packaging din shi ba.
Eh, kwarai. In suka inganta sai kaga fiye da yadda ka koya musu.
Daban da sun inganta shi ma fiye da ni din da na koya musu. Sai in ce, eh, amma kuma fa masha Allah ya ma fi nawan kyau.
Haka ne.
To gaba ɗaya 'yan matan nan haka suke. Sai ka ga abin ya zo da zamani, bare yanzu they have access to a lot of information. Iyaka Sauƙin yanzu nan sai ka ga sun haɗa abubuwan su masu kyau.
Sauƙin tallata wayoyi.
Saboda haka a matsayin mu na iyaye, mu yi inculcating ɗin tarbiyyan koyon sana'a a jikin 'ya'yanmu. Kar mu damu da wai cewa a'a yana da tsada, a'a yana da kaza. Mu dage mu ya zamanto sun iya wani sana'a ma na al'adar mu ne. Namu al'ada ne wanda mu muna ganin shi kamar it's normal, amma sai kaga sun yi modernizing din shi. Ai mace makaranta ce, Malam Rayyan.
Gaskiya Na ai na yarda da haka.
Mace makaranta ce, she is the first school, ita ce makaranta na tarbiyya, tarbiyya kama daga tsoron Allah. Kai, an ba da
Har mu iyaye mazan fa, matan nan na taimako fa ƴaƴan nan fa.
Kwarai da gaske. An ba da tarihin mutanen Malaysia, ake maganan ya aka yi suke iya. Kaga na farko, when it comes to addini, suna da kokari.
Suna da haka.
When it comes to maganar zamantakewan aure, suna da very high percent of zaman aure. Sai aka inganta shi da yadda mata, yara kafin su shiga makaranta, uwayensu a gida su suke koya musu karatun Kur'ani, su suke koya musu sana'o'i iri-iri. Kai, nan Sudan, yan uwanmu na Sudan, sai ka tarar da mace ba sana'an da bata iya ba. Za ta yi maka ɗinki, za ta yi maka lalle, za ta haɗa maka turare, za ta haɗa maka sabulu, girke-girke iri-iri. So ita mace sai ka ga she's multi, me ake kira, dimensional, ba abin da bata iya ba.
Gaskiya ne. Ta zama jack of all trades.
A jikinmu ne, a jininmu ne.
Mata gaskiya ne.
So iyaka kawai kina neman enabling environment, conducive environment da zaki koyi wannan abubuwan.
Ta samu yanayi mai kyau shikenan.
Shi yasa ai, Malam Rayyan, idan ana so a rusa al'umma, mafi hanya mafi sauki macen nan.
Haka ne.
Idan aka ɗauke hankalinta ta zama distracted, aka cire ta daga matsayinta na wannan feminine mace, ta ji ta a matsayinta na mace, to an rikita komai.
Ana lalata muku mata shikenan.
Sai shi kenan, an rusa wannan al'umma. Shi yasa maza a yi haƙuri, a taimaka.
Haka ne.
Mazan nan kuma ba wai mazajen aure ba, musamman starting from iyaye. Wallahi sai mun yi ƙoƙari 'ya'yanmu idan suna tasowa, sana'o'in nan ya zamanto sun iya shi daban-daban daban-daban. Iyaka mu bi su da addu'a. Bare 'yan matan yanzu ma da suke da wayewa, sai ka tarar da gashi abubuwa da yawa fa ni na koya ma 'yan matan nan nawa, amma da yake abu ne na zamani, baka ga yadda suke packaging din shi ba.
Eh, kwarai. In suka inganta sai kaga fiye da yadda ka koya musu.
Daban da sun inganta shi ma fiye da ni din da na koya musu. Sai in ce, eh, amma kuma fa masha Allah ya ma fi nawan kyau.
Haka ne.
To gaba ɗaya 'yan matan nan haka suke. Sai ka ga abin ya zo da zamani, bare yanzu they have access to a lot of information. Iyaka Sauƙin yanzu nan sai ka ga sun haɗa abubuwan su masu kyau.
Sauƙin tallata wayoyi.
Saboda haka a matsayin mu na iyaye, mu yi inculcating ɗin tarbiyyan koyon sana'a a jikin 'ya'yanmu. Kar mu damu da wai cewa a'a yana da tsada, a'a yana da kaza. Mu dage mu ya zamanto sun iya wani sana'a ma na al'adar mu ne. Namu al'ada ne wanda mu muna ganin shi kamar it's normal, amma sai kaga sun yi modernizing din shi. Ai Mace makaranta ce, Malam Rayyan.
Gaskiya Na ai na yarda da haka.
Mace makaranta ce, she is the first school, ita ce makaranta na tarbiyya. Tarbiyya kama daga tsoron Allah. Kai, an ba da
Har mu iyaye mazan fa, matan nan na taimako fa ƴaƴan nan fa.
Kwarai da gaske. An ba da tarihin mutanen Malaysia, ake maganan ya aka yi suke iya. Kaga na farko, when it comes to addini, suna da kokari.
Suna da Haka.
When it comes to maganar zamantakewan aure, suna da very high percent of zaman aure. Sai aka inganta shi da yadda mata, yara kafin su shiga makaranta, uwayensu a gida su suke koya musu karatun Kur'ani, su suke koya musu sana'o'i iri-iri. Kai, nan Sudan, yan uwanmu na Sudan, sai ka tarar da mace ba sana'an da bata iya ba. Za ta yi maka ɗinki, za ta yi maka lalle, za ta haɗa maka turare, za ta haɗa maka sabulu, girke-girke iri-iri. So ita mace sai ka ga she's multi, me ake kira, dimensional, ba abin da bata iya ba.
Gaskiya ne. Ta zama jack of all trades.
A jikinmu ne, a jininmu ne.
Mata, gaskiya ne.
So iyaka kawai kina neman enabling environment, conducive environment da zaki koyi wannan abubuwan.
Ta samu yanayi mai kyau.
Shi yasa ai, Malam Rayyan, idan ana so a rusa al'umma, mafi hanya mafi sauki, macen nan.
Shikenan. Haka ne.
Idan aka ɗauke hankalinta ta zama distracted, aka cire ta daga matsayinta na wannan feminine mace, ta ji ta a matsayinta na mace, to an rikita komai.
Ana lalata muku mata.
Sai Shikenan, an rusa wannan al'umma.
Shikenan.
Shi yasa maza a yi haƙuri, a taimaka.
Haka ne.
Mazan nan kuma ba wai mazajen aure ba, musamman starting from iyaye. Wallahi sai mun yi ƙoƙari 'ya'yanmu idan suna tasowa, sana'o'in nan ya zamanto sun iya shi daban-daban daban-daban. Iyaka mu bi su da addu'a. Bare 'yan matan yanzu ma da suke da wayewa, sai ka tarar da gashi abubuwa da yawa fa ni na koya ma 'yan matan nan nawa, amma da yake abu ne na zamani, baka ga yadda suke packaging ɗin shi ba.
Eh, kwarai. In suka inganta sai ka ga fiye da yadda ka koya musu.
Daban da sun inganta shi ma fiye da ni din da na koya musu. Sai in ce, "Eh, amma kuma fa masha Allah, ya ma fi nawan kyau."
Haka ne.
To gaba ɗaya 'yan matan nan haka suke. Sai ka ga abin ya zo da zamani. Bare yanzu they have access to a lot of information. Iyaka Sauƙin yanzu nan sai ka ga sun haɗa abubuwan su masu kyau.
Sauƙin tallata wayoyi.
Saboda haka a matsayin mu na iyaye, mu yi inculcating ɗin tarbiyyan koyon sana'a a jikin 'ya'yanmu. Kar mu damu da wai cewa a'a, yana da tsada, a'a, yana da kaza. Mu dage mu ya zamanto sun iya wani sana'a ma na al'adar mu ne. Namu al'ada ne wanda mu muna ganin shi kamar it's normal, amma sai kaga sun yi modernizing din shi. Ai mace makaranta ce, Malam Rayyan.
Gaskiya Na ai na yarda da haka.
Mace makaranta ce, she is the first school, ita ce makaranta na tarbiyya. Tarbiyya kama daga tsoron Allah. Kai, an ba da
Har mu iyaye mazan fa, matan nan na taimako fa ƴaƴan nan fa.
Kwarai da gaske. An ba da tarihin mutanen Malaysia, ake maganan ya aka yi suke iya. Kaga na farko, when it comes to addini, suna da kokari.
Suna da Haka.
When it comes to maganar zamantakewan aure, suna da very high percent of zaman aure. Sai aka inganta shi da yadda mata, yara kafin su shiga makaranta, uwayensu a gida su suke koya musu karatun Kur'ani, su suke koya musu sana'o'i iri-iri. Kai, nan Sudan, yan uwanmu na Sudan, sai ka tarar da mace ba sana'an da bata iya ba. Za ta yi maka ɗinki, za ta yi maka lalle, za ta haɗa maka turare, za ta haɗa maka sabulu, girke-girke iri-iri. So ita mace sai ka ga she's multi, me ake kira, dimensional, ba abin da bata iya ba.
Gaskiya ne. Ta zama jack of all trades.
A jikinmu ne, a jininmu ne.
Mata, gaskiya ne.
So iyaka kawai kina neman enabling environment, conducive environment da zaki koyi wannan abubuwan.
Ta samu yanayi mai kyau.
Shi yasa ai, Malam Rayyan, idan ana so a rusa al'umma, mafi hanya mafi sauki, macen nan.
Shikenan. Haka ne.
Idan aka ɗauke hankalinta ta zama distracted, aka cire ta daga matsayinta na wannan feminine mace, ta ji ta a matsayinta na mace, to an rikita komai.
Ana lalata muku mata.
Sai Shikenan, an rusa wannan al'umma.
Shikenan.
Shi yasa maza a yi haƙuri, a taimaka.
Haka ne.
Mazan nan kuma ba wai mazajen aure ba, musamman starting from iyaye. Wallahi sai mun yi ƙoƙari 'ya'yanmu idan suna tasowa, sana'o'in nan ya zamanto sun iya shi daban-daban daban-daban. Iyaka mu bi su da addu'a. Bare 'yan matan yanzu ma da suke da wayewa, sai ka tarar da gashi abubuwa da yawa fa ni na koya ma 'yan matan nan nawa, amma da yake abu ne na zamani, baka ga yadda suke packaging ɗin shi ba.
Eh, kwarai. In suka inganta sai ka ga fiye da yadda ka koya musu.
Daban da sun inganta shi ma fiye da ni din da na koya musu. Sai in ce, "Eh, amma kuma fa masha Allah, ya ma fi nawan kyau."
Haka ne.
To gaba ɗaya 'yan matan nan haka suke. Sai ka ga abin ya zo da zamani. Bare yanzu they have access to a lot of information. Iyaka Sauƙin yanzu nan sai ka ga sun haɗa abubuwan su masu kyau.
Sauƙin tallata wayoyi.
Saboda haka a matsayin mu na iyaye, mu yi inculcating ɗin tarbiyyan koyon sana'a a jikin 'ya'yanmu. Kar mu damu da wai cewa a'a, yana da tsada, a'a, yana da kaza. Mu dage mu ya zamanto sun iya wani sana'a ma na al'adar mu ne. Namu al'ada ne wanda mu muna ganin shi kamar it's normal, amma sai kaga sun yi modernizing din shi.